Mutanen ƙauye ko ƙauyawa, alhamdulillah, gwamna Dr. Dauda Lawal ya kula da ƙauyawa, saboda yanzu ba garin da an ka gyara ma ruwan sha na irin waɗannan solar motorized borehole da hand pump da sauransu, wallahi sun fi ƙauye 500 a cikin jihar Zamfara iskan da ke bugawa. Gyara Gusau, ba a gyara Gusau, duk investment ɗin cikin garin Gusau shi. To bakin ciki da Gusau kai babban birnin jihar Zamfara yanzu kenan. Ai bai da wani abin da ya wuce Gusau. Ai yanzu Gusau ba ta wanda an haifa Gusau ba ce. Gusau yanzu garin kowa ce, hedikwata kowa da kowa ce. Kuma in yana bakin ciki da Gusau, ya kwashe duk abin da aka gare ya tattara ya koma can ƙauyen su. In ya so ya dawo ya ci jayayya za shi da abin da an kai. Ya ce wai irin Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, ban san daɗin da ya ji ga ɗan ƙaramin ministan tsaro wanda har zai taho shi na wani abin da zai cewa wai ya kare shi a wannan lokacin da shi ya yi gwamnatin da ya hata shekara 4 bai ba shi mukami ko na kwasa kashi ba. Kuma ta babu irin cin zarafi na ɗakin duniya da maganganu na ɓatanci da waɗanda yake kallon yayi ma ainihin shi Matawalle sadda shi na gwamna. Waɗannan maganganu waɗanda suka yi a Pride FM, wanda suka yi kuma a NUJ, wannan shi ya kawo dalilin da ya sa shi tsohon gwamna kuma ɗan ƙaramin ministan tsaro, saboda shi ba shock absorber ba ne, bai iya ɗaukar dahi na siyasa ko wani abu, ya sa an ka kame shi da marigayi Bello Ɗan Kande Gamji, wanda ya zama kwamishinan a ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, har ya kama su ya kai su gidan yari. Abu ya ta zama wani irin dai mara daɗi. Aini na tsammaci ɗan ana ce ya ce wai kowa kai ka alƙali, ai ka san bai raga ma bai ce haɗin mutu ba ni mancewa da shiya. Wallahi ban taɓa tunanin cewa irin Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga zai yi descending solo ya karɓi mukami a cikin wai tahiyar Bello Matawalle ba. To daɗin me ya ji ga Bello Matawalle in the first instance? Ya dai kai shi alƙali, kuma har aka wayi gari ya yi zama gidan yari, har aka aurar da 'ya'yan shi yana gidan yari. Kwatte ganin Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga hi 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 kuka, yana ta kukan mata. Ashe wanda ya ma irin wannan ake wayewar gari yanzu ka ce wai har kai kana ganin wani abu na daban akan shi. Anyway, bana mamaki idan Dan Malikin Gidan Goga ya zo ya yi zargi gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal akan cewa ba ta yi aiki ba. Ya sha zargin ya sa irin wannan maganganu tun daga Yarima, lokacin da ba wanda ma ya ɗauko shi ya mai mukama ya mai wani abu irin Yarima, lokacin na permanent secretary, ya dawo har ya zo ya yi kwamishina, kuma Mahmudu Aliyu Shinkafi ya ɗauko shi ya mai kwamishina. Amma dukkanin mutanen da suka yi aiki da Ibrahim Malikin Gidan Goga babu wanda bai dawo ya ci mazarafi ba.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
One, two, three.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. A karon farko zan iya cewa Allah cikin yarda shi da ikon shi ya bani damar haɗuwa da kusan kafa bakwai ko fiye da haka na kafafen yada labarai na zamani, waɗanda a wasu nakan zo su a daban-daban a ɗaiɗaiku. Amma yau alhamdulillahi a duk na haɗa hancin kuri guda domin a mai magana akan abubuwan da suka jibanci tafiyar da sha'anin mulki da kuma siyasa a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, a wannan rana ta Juma'a, wato a 17 ga watan Zulhijja a hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta 1446, daidai da 13 ga watan Yuni, wato watan 6 na 2025 miladiyar Annabi Isa. Allah Ubangiji shi muna muwafaka. Basically abinda ya sa muka haɗu domin abubuwan da suka biyo baya akan ziyarar da ainihin ɗan ƙaramin ministan tsaro, a tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya yi lokacin da ya je a garinsu na Maradun domin yin harkar sha'anin sallah babba ɗin nan, kuma 'yan jam'iyyar su ta ɗayan ɗaurarra waɗansu da ke goyon bayan shi suka samu kansu ya zuwa ainihin Maradun ɗin domin mai barka da sallah, inda ya amfani da wannan dama ya fito da waɗansu bayanai na cin zarafi a mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal a kihi musulmin nama Wanda ba gwamna ba ne wanda ke da tsangwama ko nuna ainihin bambanci irin na siyasa ko tsauri ko nuna shi gwamna ne ko mutakabbiranci, kamar yadda shi tsohon gwamna ya taɓa faɗa cewa yana da girman kai, amma ya aji girman kai shi lokacin nan ya bi ainihin Abdulaziz Yari. To shi alhamdulillah gwamna Dr. Dauda Lawal baya ma da wannan girman kan, kuma a sanadiyar da rashin girman kan nashi ne ya bar ainihin shi tsohon gwamnan ya zo garinsu na Maradun. Ba laifi ba ne a siyasance, a zumunce, a gwamnatance, ya zo garinsu na Maradun ya zauna ya gana da jama'a, masoya, 'yan uwa da shauransu, a su yi mai barka da sallah, a yi masafahohi da shauransu a wuce. Amma kar a manta akwai shi lokacin da ya taɓa hana ainihin tsohon gwamna Abdulaziz Yari a shigowa Gusau, babban birnin jihar Zamfara, da ya zarge shi akan cewa wai a shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari, sanata a halin yanzu, idan ya zo Talatan Mafara ya yi taro, abin da ke biyo baya shine ɗan kwana kaɗan sai a fara kai hari a wasu ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, cewa shi Abdulaziz Yari, in ji shi tsohon gwamna kuma yanzu ɗan ƙaramin minista, cewa yana da hannu wajen goya ma ta'addanci baya. To bayan duk an yi waɗannan maganganu, an yi waɗannan abubuwa, ya zo kuma ya kira gwamna Dr. Dauda Lawal da waɗansu abubuwa masu zafi wanda hankalin mai hankali bai yi ma abun da ainihin tsohon gwamna Matawalle ya faɗa akan gwamna Dr. Dauda Lawal. Idan ka zo sha'anin sallah ko wani abu, yi magana ka ta sallah, ka faɗi abubuwan da ƙudurorinka na abubuwan matsalar tsaro. In kana so ka sayar da policy na gwamnatin tarayya na Bola Ahmed Tinubu dangane da halin matsi na rayuwa da yunwa da halin kakanikaye da gwamnatin ku ta ɗiyan ɗamrara ta jefa jama'a, to kai yan ƙarairayin ka tafiya ka, walillahi alhamdu, ba wanda ya damu a kanka. In mun ji muna iya mai maka da martani, mu mai maka a siyasance. In ma ba mu iyawa, umma ta gaida Aisha. Amma dai cewar ka kira gwamna da zaɓaɓɓe wanda aka zaɓa da ruwan ƙuri'u, har kai ba a zaɓe ka ma da ruwan ƙuri'u ba, da ƙarfin kotu ka wayi gari ka samu zaman kanka gwamna, har an ayyana wanda ya ci zaɓe, an yi komi, kuma ka saduda, ka ba kanka ruwa, an yi maka aski. Amma daga baya Allah ya nuna shi a ƙaharu, ya canza al'amarin nan, ka zo ka zama gwamna. To amma tattare da ka san me ake nufi da gwamna, baka yadda wani ya zo ya maka wani katsalandan ko ya gaya ma wasu maganganu ba. Na za ka zo ka kira zaɓaɓɓen gwamna wanda shi ya an zaɓe shi da ruwan ƙuri'u, kuma kai ya kayar da zunzurutun ƙuri'u, ka kira shi Musailamul Kazzabi, ka kira shi na zaƙi. Kowa wanda a yankin Sokoto, Kebbi, Zamfara tsawon shekaru a irin na 1980s har zuwa 1990s ya san wanda ake ce ma Nazaki. Nazaki wani shahararren ɓarawo ne a Sokoto. Ka dawo ka ce ma gwamna mai ci yanzu yana goya bayan ta'addanci a garinka na Maradun, domin in ka tafi a kai hari nan, a kai hari can, domin a faɗa ma ainihin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kai ɗan ƙaramin ministan tsaro, babu tsaro ƙaramin hukumar ka, don a cire ka. Ka ce kuma a shi wannan gwamna sakarai ne. Ka ci zarafin gwamna Dr. Dauda Lawal. Kuma gwamnan nan tattare da haka bai ce maka kala ba, zancen da ake har yanzu bai yi altering word a kanka ba. A'a, wai don mu mun zo mun mayar da martani, mun faɗa ma jama'a asalin dawan dawa kan ɓarori. Ake wayuwar gari wai har a yi ta wani tadda ƙura over nothing. At the same time, abin da ya jawo hankali na a 'yan uwana manema labarai har nake wannan magana da ku a daidai wannan bagire shine cewar da aka yi akwai wani a can da ni ina ba shi respect, ina ba shi girma, Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga. Mun yi aiki tare da shi tun tsohuwar jihar Sokoto, tun a Rima Radio har muka dawo a nan jihar Zamfara. Of course shi na gaba da ni ga aiki. Kuma ga wannan lokaci duk girma da wani abu, wallahi ina ba Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga shi. Kuma hardly abu kan taso in yi joining issues ma da Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, because ina kallon shi kamar as if he is a respected figure. Amma ashe ganin ki ce na kawa rogo. Therefore abin nan na fahimci cewa ba haka yake ba. Me ke biyowa baya? Bayan an yi wannan abu da hirar da na yi a kafar yaɗa labarai ta Mai Biredi TV, na ji kalaman Ibrahim Ɗan Malikin Gidan Goga, wanda a halin yanzu shine SA ko special assistant ne ko advisor ma ainihin shi ɗan ƙaramin ministan tsaro akan sha'anin siyasa, inda ya dawo ya hira da ku, yake cewa wai shi bai ga abin da wani abu na kirki akan tafiyar gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ba, a cewar bata barkata komi ba, kullum abubuwan da take yi a Gusau. Kuma ni ban damu da ya ambaci sunana ba, ni ba komi ba ne, ba kowa ba ne, ba kuma ni don ka ambaci sunana dan da in yi magana akan ka ko wani abu, la, ban da wata magana ko damuwa kuma in yi magana akan ka. A'a, zai magana ne akan cewar gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal bata barkata komai ba, kuma duk abubuwan da ta yi na ayyukan fenti ne, menene menene. Ni abin da nake cewa a nan shine, irin Ibrahim Ɗan Malikin Gidan Goga, ban san daɗin da ya ji ga ɗan ƙaramin ministan tsaro wanda har zai taho shi na wani abin da zai cewa wai ya kare shi a wannan lokacin da shi ya yi gwamnatin da ya hata shekara 4 bai ba shi mukami ko na kwasar kashi ba. Kuma ƙarshenta babu irin cin zarafi na ɗakin duniya da maganganu na ɓatanci da waɗanda yake kallon yayi ma ainihin shi Matawalle sadda shi na gwamna. Waɗannan maganganu waɗanda suka yi a Pride FM, waɗanda suka yi kuma a NUJ, wannan shi ya kawo dalilin da ya sa shi tsohon gwamna kuma ɗan ƙaramin ministan tsaro, saboda shi ba shock absorber ba ne, bai iya ɗaukar dahi na siyasa ko wani abu, ya sa an ka kame shi da marigayi Bello Ɗan Kande Gamji, wanda ya yi zama kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, har ya kama su ya kai su gidan yari. Abu ya ta zama wani irin dai mara daɗi. Aini na tsammaci Ɗan Anace ya ce wai kowa kai ka alƙali, ai ka san bai raga ma bai ce har in mutu bani mancewa da shiya. Wallahi ban taɓa tunanin cewa irin Ibrahim Ɗan Malikin Gidan Goga zai yi descending solo ya karɓi mukami a cikin wai tahiyar Bello Matawalle ba. To daɗin me ya ji ga Bello Matawalle in the first instance? Ya dai kai shi alƙali, kuma har aka wayi gari ya yi zama gidan yari, har aka aurar da 'ya'yan shi yana gidan yari. Kwatte ganin Ibrahim Ɗan Malikin Gidan Goga hi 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 kuka, yana ta kukan mata. Ashe wanda ya ma irin wannan ake wayewar gari yanzu ka ce wai har kai kana ganin wani abu na daban akan shi. Anyway, bana mamaki idan Ɗan Malikin Gidan Goga ya zo ya yi zargi gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal akan cewa ba ta yi aiki ba. Ya sha zargin ya sa irin wannan maganganu tun daga Yarima, lokacin da ba wanda ma ya ɗauko shi ya mai mukama ya mai wani abu irin Yarima, lokacin na permanent secretary ya dawo har ya zo ya yi kwamishina, kuma Mahmudu Aliyu Shinkafi ya ɗauko shi ya mai kwamishina. Amma dukkanin mutanen da suka yi aiki da Ibrahim Malikin Gidan Goga babu wanda bai dawo ya ci ma zarafi ba. To ashe kenan abin da ya yi yana reflecting true sense of reality na Ibrahim Ɗan Malikin Gidan Goga, da zai iya hitowa shi yana iya yin butulci at the slightest provocation. So therefore, ba wani abu ba ne mu dan ya faɗa mana cewa wai ba mu yi wani abu ba. Ya faɗa ma waɗanda ya yi aiki da su kamin mu cewa ba su yi wani abu ba. So don haka mu in ya faɗi gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ba ta yi wani abu ba, ba mamaki, amma kar a tai ko ina. Ba a yi kwana 100 ba da gwamna Dr. Dauda Lawal ya zama gwamna sai da an ka gyara matsalar ruwan garin Maradun. Kuma Ibrahim Ɗan Malikin Gidan Goga ɗan Maradun ne, duk da yake ɗan ƙauyen Maradun ne. Shi ɗan Gidan Goga ne, amma Maradun babban birnin, babban hedikwatar ƙaramar hukumar ainihin garin su Ɗan Malikin Gidan Goga. Of course, an fara gyara mata matsalar ruwan sha. Solar motorized boreholes ɗinsu, kuma sai da wanda yanzu yake serving, yake ma SA ɗan ƙaramin ministan tsaro, sai da ya shekara 4 shina gwamna, aka shekara 1 da rabi ko ruwan da za a tarfa a kunne a cikin garin Maradun babu su, sai da gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo ya gyara matsalar ruwan Maradun. Aiko in dai ba a yi komai ba, an yi aikin samar da ruwa a garin Maradun, babu abin da ya fi ruwa muhimmanci. Ya je General Hospital da ke garin Maradun, ya ga irin yadda aka zamanantar da General Hospitals ta garin Maradun. A iskan da ke bugawa, sola take amfani da shi, ba ma wallahi hasken wutar lantarki ba.
Gwamna Dr. Dauda Lawal ya fahimci cewa Maradun ko wutan Maradun bata isa ta zama abin dogaro wajen tafiyar da matsalar asibitin garin Maradun ba, yasa aka sa mu ainihin shi wannan asibiti sola. Yanzu 'yan jaridu kuke, ku samu wata rana ku je garin Maradun, ku shiga General Hospital Maradun, ku ga irin yadda aka zamanantar da ita. At the same time, duk wutar da za ku gani, da wadda za a yi marashi lafiya aiki, da wani operation, da wani AC, da wata fanka, da wani duk abin da za a yi, da sola din da ake amfani. Kuma gwamnan Dr. Dauda Lawal shi yayi. An yi gwamnan da ya shekara 4 kuma dan asalin wannan garin ne, bai gyara, bai ma mayar da hankali akan sha'anin asibitin Maradun ba, amma gwamnar Dr. Dauda Lawal ya yi. Ashe in ya ce wai kama an mayar da hankali a cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, shi ɗaya ake gyara, ba a gyaran Maradun ko ba a gyaran ƙauyuka. An gyara asibitin garin Maradun, an gyara ruwan Maradun, kuma an gyara na Gora na Maye, an gyara na Gidan Goga, mahaifa ta inda ya hito. Amma bani mamaki saboda ba can yake zaune ba, baya zuwa can, probably ko hulɗa ƙwarai baya da mutanen Maradun ɗin ko na Gidan Goga, da sun faɗa mai cewa of course gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi aiki mahaifarka, watakila baka ko da labari. Sannan ya ce wai Gusau babban birnin jihar Zamfara ake gyara. Menene illar gyaran Gusau babban birnin jihar Zamfara? Haka Gusau za ta ci gaba zama bai ɗari tana ansa sunan state capital, amma ba ka yi differentiating ɗinta da a glorified local government area ba? Kuma wannan shine buƙata, shine farin ciki, shine abin da irin su Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga suke buƙatar Gusau ta kasance. Ba ka iya tahiyar da ta kai mita 100 a cikin garin Gusau baka faɗa cikin potholes da ramu da shauransu ba. Yanzu alhamdulillahi, in ka zo Gusau, na je ya ma yi wata magana yana cewa wai wa'annan roundabout waɗanda aka yi, wa'annan interswitch system da aka yi, wai kwanda waɗancan 'yan ƙananan ƙananan 'yan roundabout ɗin nan, 'yan kunzugu kunzugu haka kaman zuciyar talaka, wai ya da buƙata a ci gaba da zama da irin waɗannan 'yan kuzu-kuzu roundabout dan irin advanced nature of development ɗin da gwamna Dr. Dauda Lawal ya kawo a cikin garin Gusau, wai ana ta kashe mutane. To, sai ya ba mu statistical data ɗin mutanen da ke mutuwa on daily basis as a result of ainihin waɗannan abin nan switch system ɗin nan da aka kawo na waɗannan hanyoyi. Akwai abin nan da ke tsaye da kai, danja da baka lokaci, in wannan ya wuce, wannan ya wuce, in wannan ya wuce, wannan ya wuce. In kaga hadari ya faru, probably irin masu ujila ɗin nan ne, masu sauri, ba su jira su zo, wa'annan na wucewa su zo su kabrai da su. Kuma wannan yana iya faruwa ko a ina. Amma dai cewar irin wannan ci gaba da aka kawo, a ce wai a'a, wai ba a yarda da shi ba, wai a'a, ba abun ƙwarai ba ne, kuma kushe shi ake yi. To da ka kushe shi, lokacin duk gwamnatocin da kun kayo baya, mi kun kayo? Sai ka ce a lokacin gwamnatin mu mun yi kaza, don haka mu yanzu wannan kaza ba mu yarda da shi ba. Yanzu da ake magana akan investment house, investment house yanzu gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ta yanke shawarar ta mayar da shi a Gusau International Hotel, domin ana da international airport da ake gab da kammalawa. Idan aka gama ta, za a aka kuma gama international hotel, meaning idan baki sun zo daga wasu ƙasashe daban-daban waɗanda ba al'ada guda ba, ba addini guda ba, ba abinci guda ba, ba komi guda ba, suna da inda za su sauka, suna da abin da za a yi, abincin da za a iya ba su da sauransu. Because yanzu Gusau in ka ce kana son ka samu wani hotel da adda intercontinental dishes a nan Gusau, wanne ne? Karama ko Jaiz ko ina ko Command? To kaga abin da ake nema na zamanantar da Gusau, idan baka samar da a befitting and international standard hotel wanda zai catering, yanzu in ka da mutumin China ka ce an ka ce a kawo mai da kwaɗi ko abubuwan da suka ci, kana iya kawo su? Kuma dole ka yi tanadin abincinsu. Mu muna zuwa ƙasashe na duniya, muna ganin in ka sauka hotel, duk abin da kake so ka ci, in ka ba da bayanin shi za a baka. Kama hanya yi kenan. To koma tun a ce ko ina in aka koma unguwa da gari da 'yan uwan Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, alhamdulillah, gwamna Dr. Dauda Lawal ya share ma 'yan uwan Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga hawayensu, because akwai retired civil servants waɗanda gwamnatin su Dan Malikin Gidan Goga ta riƙe ma albashi ko ta hana ma gratuity. Alhamdulillah, gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya 13.6 billion wanda aka biya cikin shekaru 13, kuma waɗannan shekaru 13 Dan Malikin Gidan Goga yana cikin gwamnati, in ba ya kaza shi na kaza, in ba shi kaza shi na kaza. To yanzu an biya 13.6 billion, to yana bakin ciki da wannan. Yanzu irin yadda ake gyara asibitota, an gyara ta garin su, yanzu Ƙauran Namoda mahaifata an yi nan, yanzu ya je Yariman Bakura ga irin yadda ko MRI machine wanda yanzu kusan dunnan arewa maso yamma babu shi, yanzu gashi nan an kawo. Ko dialysis machine kusan guda shida za a aza, CT scan, duk waɗannan abubuwa, injinona da mashin mashin waɗanda ya zan ba sai an fita waje neman lafiya idan mutum ba shi da lafiya ba, ana da yadda za a yi auna shi a gano abin da alhamdulillah gwamna Dauda Lawal ya samar da su. To irin wannan yake bakin ciki. Sannan ya ce an gyara Gusau, ba a gyara Gusau, duk investment ɗin cikin garin Gusau shi. To bakin ciki da Gusau kai babban birnin jihar Zamfara yanzu kenan. Ai bai da wani abin da ya wuce Gusau. Ai yanzu Gusau ba ta wanda an haifa Gusau ba ce. Gusau yanzu garin kowa ce, hedikwata kowa da kowa ce. Kuma in yana bakin ciki da Gusau, ya kwashe duk abin da aka gare ya tattara ya koma can ƙauyen su. In ya so ya dawo ya ci jayayya za shi da abin da an kai. Ya ce wai mutanen ƙauye ko ƙauyawa, alhamdulillah gwamna Dr. Dauda Lawal ya kula da ƙauyawa, saboda yanzu ba garin da an ka gyara ma ruwan sha na irin waɗannan solar motorized borehole da hand pump da sauransu, wallahi sun fi ƙauye 500 a cikin jihar Zamfara iskan da ke bugawa. Kaga ashe su mutanen ƙauye da aka ce ba a kula da su ba, an ba su ruwa. Kuma abin da za a yi ma Gusau ko aka yi ma Gusau, shi yanzu shi za a yi ma Maradun. Yanzu duk waɗannan, yanzu Maradun na da buƙatar irin wanga tituna da ake yi, Maradun na da buƙatar international hotel, Maradun na da buƙatar international airport, Maradun na da buƙatar irin Ahmed Sani Yariman Bakura Specialist Hospital. Ai komi da gurbin shi, kuma gurbin abin da duk yake ne shine gwamna Dr. Dauda Lawal ke yi. Mu alhamdulillahi, irin gari na Ƙauran Namoda, a lokacin duk da aka yi waɗannan mulkin, ba ka ko sha manumfashi ba ka yi a General Hospital Ƙauran Namoda. Yanzu ka je ka ga yadda General Hospital Ƙauran Namoda take. Mu muna ma Allah godiya, ba mu butulci. Amma mutane irin su Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, na fahimci butulci. Sannan kamin a ce wani abu, wani irin maganganu na cin zarafi abba ya ma shi Matawalle ba. Don haka ni na yi mamakin ma a ce a wayi gari ka yi fanca da mutum, ku yi baran-baran, ba girma ba arziki tsakaninka da shi, kuma ka sake dawowa tare da shi. Ni ina ganin dai watakilan abin da ke faruwa ga Dan Maliki Gidan Goga, ko dai saboda watakila zuciya ta ta ruhe, idanun shi da annan kuru-kuru ɗin nan ba su gani. Because inda ba zuciyar shi ta ruhe ba, ko haukan tsufa rashin ganin jikoki bai kammai ba, to da watakilan da ya iya fahimta, ya kwantar da hankalin shi, ya ga gwamna Dr. Dauda Lawal developmental politics yake yi. Because gwamna Dr. Dauda Lawal ba ya zo a matsayin gwamna domin ya rurita wutar siyasa, ya ririta ta nan, ya ririta ta can ba. Shi ba ma mutum ba ne mai yawan magana. Don haka mu ko tun da mun fahimci cewa is a reserve fellow, ba za mu bari a riƙa dawowa ana ci mashi zarafi ba. Kuma ba mu da kaico, ba mu da ainihin ganin cewa wai da na sani bisa ga kalamai waɗanda ni na yi a sanadiyya da ɓatanci wanda aka yi ma gwamna Dr. Dauda Lawal. Don haka ko gobe ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle mai murhun gawayi ya ƙara yin waɗansu maganganu akan gwamna Dr. Dauda Lawal, ina da 1001 facts about him waɗanda zan rolling out. So don haka duk abin da an ka gani, ina faɗa muku 'yan uwana manema labarai, wallahi kunnuwan na bisa ga inda an ka samu gaba jakan na tahi. Idan an ka yi waɗansu abubuwa waɗanda kuma na ƙalubalance su, na ji ana magana wai sun ce za su kai ni ƙara kotu ko za su, don Allah su kai ni International Court of Justice da ke Hague, Netherlands. Ya fi sauƙi can da a dawo a waye gari a ce wai nan za a fira haka. To kotu ga ɗiyan ɗaurarren jihar Zamfara, bari in faɗa muku, da bakin lokacin da gwamna Dr. Dauda Lawal ya fara takara ya zuwa yanzu da ake magana, in ma sun shigar da waga ƙara, in sun ji suna iya ta ita ta 14. Ta baya baya ita ce ta 13 wadda an ka tai an ka kwaso kunya na cewa wai shi tsohon gwamna ɗan ƙaramin ministan tsaro ya yi amfani da wannan kamfani nashi wanda sun kai kashe maraba da sunan hilin jirgi, ya sa ƙara wai a dakatar da ainihin aikin hilin jirgin da ake yi, wanda bai wuce 'yan watanni kaɗan yanzu ya gama ya kamata a kammala shi ba. Wai wannan mutum idan ya kasa, wanda wani ya zo ya yi, wai shi yake kai ma ƙara wai a kai a Federal High Court cewa wai a dakatar da aikin filin jirgi da ke gudana a iskan da ke bugawa a halin yanzu. Ya ilahi Allah, irin wannan mutum, don Allah talakawan jihar Zamfara, mu tsaya da kaifin basira da idon basira.
Mu saurare shi kuma mu gan shi wani irin fata ce yake ma jihar Zamfara. Ba mu da filin jirgin nan tun da aka jihar Zamfara shekara kusan 31 kenan. Ita kaɗai ce jiha tilo tallin tal wadda ba ta da filin sauka da tashin jirage a dukkanin jihohi 35. Yanzu anya ba abun kunya ba ne, ba a ji kunya ba, raƙumi ya shanye ruwan ƙadangare. Yau a waye gari su kasa yin abin, gwamna Dr. Dauda Lawal ya waye gari yanzu yana filin sauka da tashin jirage irin na zamani na ƙasa da ƙasa, a ce wai an waye gari wani tsohon gwamna ya yi sammakon bukukuwa, ya yi kotu, wai ya ce wai a dakatar da aiki filin jirgin sama. Alhamdulillah, Federal High Court ɗin nan mutum ne mai hankali, alƙalin nan ya duba case ɗin nan, ya ga babu wani merit in it, kuma ya yi watsi da shi. Do na ji an cewa ya yi appeal, cewa zuwa Court of Appeal, cewa har yanzu dai a ci gaba da dakatar da aiki filin jirgin sama. Yan uwana manema labarai, basically a waɗannan abubuwa da kuka ji na sun faru, ana ta kallon cewa ana ambaton Mustapha Jafaru Kaura. Ni ba Mustapha Jafaru Kaura ba, ni abin ya dame ni ba. Abin da ya dame ni a matsayina na mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara shine idan an taɓi mutunci ko zarafin gwamnatin jihar Zamfara ko shi gwamna Dr. Dauda Lawal, to wallahi summa tallahi ba za mu ƙyale ba. Amma ni don ka zage ni ko ka ci amana ta ko ka yi mai yarhin siyasa ko wani abu, ba abin da ya sha kai, ni ba kowa ba ne ba, kuma bai kuma taman da hicin kaina bai tashi. Amma dai na jawo hankali irin na su Ibrahim dan Malikin Gidan Goga, idan ya ga Gusau ta yi mashi girma ko yana bakin ciki da ita ko ba ya sonta, to ya kwashe kaya ne da investment ne da komi da komi wanda a gare shi, shi koma mahaifa ta ta Gidan Goga in tana zannuwa gare. Amma in dai yana Gusau babban birnin jihar Zamfara, to za a ci gaba da raya Gusau babban birnin jihar Zamfara, kuma za a zamanantar da Gusau babban birnin jihar Zamfara. Ba ma gwamnatin da ta taɓa bashi cewa ta bashi notice cewa ya yi gida bakin hanya za a rushe shi ba ne. Mu ba mu rusa gidan kowa in dai bisa ga ka'ida kake. Amma dai abin da duka gurguran mai dan bakurin zuciya na ci gaban Gusau babban birnin jihar Zamfara, to gwamna Dr. Dauda Lawal shirye yake da ya ci gaba da yi. In ko ya ji ba shi iyawa, shi hau sama shi faɗo.